أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Muna yau ranar Laraba, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 13 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da karatu a inda muka kwana a karatunmu na jiya, insha Allahu. فلينظر الإنسان مم خلق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان مم خلق. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر.
To bayan da Allah maɗaukin sarki ya gwada mana cewa إن كل نفس لما عليها حافظ, babu wata rayuwa face akwai mai tsaro a kanta wanda yake kula da ayyukanta da maganganunta na alkhairi ko kuma akasin haka. Wannan domin sakan kama kowace rai da abin da ta aikata a ranar alkiyama. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya juyo yana magana game da cewa tashin alkiyama gaskiya ne, babu kokonto game da wannan. Idan mutum na sai gano haka, ya dubi asalin halittarsa. Shi ne ce فلينظر الإنسان, mutum ya yi duba, نظر اعتبار, duba na lura, ba kawai ka duba da ido ba, duba wanda zai ja tunaninka ga ka gano haƙiƙanin yadda al'amura suke. مم خلق, daga mene ne aka halicci mutum? من أي شيء, daga wani abu ne an ka halicci mutum? Mutum tsaya ya nazari ya kalla. جوابه, amsarsa, خلق, shi mutum an halicce shi من ماء, daga ruwa, دافق, mai zuba, أي ذي اندفاق, wanda an ma'abucin zuba da ƙarfi, من الرجل والمرأة, daga namiji da mace, في رحمها, a cikin mahaifarta. A lokacin da namiji ya sadu da mace, to a lokacin ruwa na mace za su fito, su zo su haɗu da ainihin ruwan maniyyin namiji, sai su zuba duk gaba ɗayansu a cikin mahaifa, wanda yake ita tana da ƙwai, shi ma namiji yana ɗauke da halittu waɗanda suke ke ce ma na maniyyi, wanda yake maniyyinsa ana iya samun wato ainihin wajen sama da ƙwai fiye da miliyan 2.500, wanda yake ba ga dukan wannan ƙwayaƙwayin ne Allah yake halitta ba, daga ɗaya daga ciki wanda Allah ya zaɓa, wanda ya ga dama, kuma a daidai lokacin da ya ga dama da kuma yadda ya so shi ya kasance. To daga nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci mutum. Yakhruju, shi wannan ruwan yana fitowa ne min baina sulbi, tsakanin kwankwaso, tsatso na namiji, wat tara'ib, da kuma ƙasusuwan gaba na mace, lil mar'ati, mace, wa hiya izamu sadar, su ne ƙasusuwa na ƙirji. Allah na bayanin cewa inda maniyi namiji yake fitowa. Imamul Qurtubi ya ambata cewa ainihin shi asalin maniyin namiji yakan fito daga ƙwaƙwalwa ne. To daga can sai ya sauka a cikin kwankwasonsa. To daga nan kuma sai ya sauka a cikin lunsaye ne ɗinsa, wato marina ne. A nan ne Allah zai sarrafa maniyin ya jujjuya shi. Lokacin da namiji ya haɗu da mace, sai na mace zo ya haɗu da shi bisa ga abin da Allah ya ne ya halitta daga waɗannan ruwa ɗin. To wannan shi ne asalin ka kai mutum. Innahu, to ga abin da ake so a tabbatar game da sakamakon nazari, in ka yi nazari, lalle za ka gane cewa shi Allah Ta'ala ala raja'ihi, akan mayar da mutum, ai ba'sul insani, tayar da mutum, ba'da mauti, bayan ya mutu, laqadirun, Allah mai iko ne. Wanda ya yi wannan halitta can da babu ta, ashe dan ka mutu ya ce zai sake tayar da kai, wannan ba abu ne mai wuya ba. Allah mai iko ne akan haka. Fa idza tabara aslahu, idan mutum ya lura da tushensa, alima, zai gane annal qadira ala zalika, wanda ke da ikon samar da shi can da babu, qadirun, mai iko ne, ala ba'si, akan tayar da shi bayan ya mutu. Wannan shine abin da wannan kissa ko kuma wannan bayani yake so ya nuna mana, yiwuwar tayarwa bayan mutuwa, wanda mushrikai sun ka daɗe suna musunsa. Wasu malamai sun nuna cewa lamirin na cewa innahu ala raja'ihi yana komawa ne zuwa ga ainihin shi abin nan, wato shi mutum, cewa Allah mai iko ne bayan ka taho ka shigo cikin wannan sarari na duniya, kana ɗan jariri, ka koma ƙurciya, ka koma matashi, ka koma dattijo, har tsufa ya zo ya kama ka, har ka mutu. To ka mutuwa ka lokacin tsufa, Allah mai iko ne ala raja'ihi. Kana tsohon Allah ya sake mayar da kai ka koma matashi. Daga matashin kuma Allah ya mayar da kai ka koma cikin ƙurciya. Sannan daga ƙurciya kuma Allah yana iya mayar da kai ka koma cikin cikin mahaifiyarka, ka koma ciki kamar yadda kake can da. Kuma yana iya daga cikin nan ka koma ainihin tsoka, daga tsokan nan ka koma ɗigon maniyyi. Yadda kake yanzu a raye, in Allah ya ga dama kuma sai sake mayar da kai wanda kake can asalin halittarka. Shine ma'ana innahu ala raja'ihi. A yaushe ne Allah zai tayar da mutum?
يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Yawma tubla sara'ir, ranar da ake jarraba asirrai. Ay tuktabar wa tuktashaf. Ranar da ake jarrabawa a kuranyi, ma'ana a tona asirrai. Ay dama'irul qulub, abin da zukata sun ka kunsa, sun ka ɓoye. Fil aqaidi, ga aƙidodi, wan niyyati, da niyoyi. Aƙidar da an gare ka wadda ka ɓoye a cikin zuciya, da wata niyya wadda ka ɓoye ta ƙwarai ko mugunya, to ranar alkiyama a ran nan duk za a bayyanar da su. Wasu malamai sun ce yawma tubla sara'ir, abin da sara'ir farilloli na ayyuka su ake ni da sara'ir, kamar sallah, azumi, alwala, wankan janaba. Duk wannan asirrai ne tsakanin Allah da bawansa. In ba ga dama, yanzu azumi da ake, sai ya hito bayan ya cika ciki ne sai to ya ce azumi kai. Kaga babu wanda ke sani sai wanda ya halicce shi. Shi yasa wannan ke nuna mana tasiri da ƙarfin imani yake, yadda yake da shi cikin zukatan masu shi. In ba haka ba, duk duniya babu wanda isa sa maka wasu security waɗanda za su tsare ka su ce sai sun ga cinka ko shanka. Amma saboda kai imaninka da Allah da yardarka da Allah, ka yadda ko mutane na ganin ka ko ba su ganin ka, tunda dai shi Allah ce bai son a ci a sha, Ka yarda da wannan, to wannan alama ce ta imani. Wannan asiri ne tsakanin bawa da mahaliccinsa. Mutum na iya taya ya ce ya yi sallah alhali bai yi ba. Mutum na iya ce ya yi wankan janaba bai yi ba. To a ranar alkiyama sai a jarraba. To jarraba da za a yi nan ne za a gane wanda ya ba da waɗannan farillolin da wanda ya tozartar da su. Saboda haka wanda ya zamanto ya tsare waɗannan farilloli na Allah, ranar alkiyama za a gan shi da farar fuska. Allah ka sanya mu ciki. Wanda kuma bai tsare bai tozarta, za a gan shi da baka fuska, ya nuna kenan ya tozartar da waɗannan farillolin. Amma lahu, ba ya da, ai limunkiril ba'as, ga mai musun tayarwa bayan mutuwa, baya da min quwwatin, wani ƙarfi, yamtani biha, wanda zai hannu da ita, min al'azabi, daga azaba, bai da ƙarfin da zai kare kai ne daga azabar Allah. Wala nasir, sannan bai da taimako, wato mai taimako, ya dafa'uhu anhu, wanda zai tunkuɗe azabar Allah daga gare shi. Na'am.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah ce was sama'i, ina rantsuwa da sama, zatin raja, ma'abuciyar ruwan sama, wadda ke saukar da ruwan sama. Wannan da amfani ga ainihin bayansa, wanda in ba da ruwa ba, to ba yadda za a yi rayuwa ta gudana, duk rayuwa ba za ta tafi ba. Shi yasa ya ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, mun sanya duk wani abu mai rai daga ruwa ne. To Allah ya ce yana rantsuwa da sama ma'abuciyar ruwan sama, li'audihi, an ce mai raja saboda ruwa yana dawowa kulla hini, kowane lokaci. Ko kuma an ce was sama'i zatir raja, ina rantsuwa da sama ma'abuciyar amfani, wato wadda ke ba da amfanuka daban-daban, ko kuma ma'abuciyar halaye waɗanda suke zuwa su zo su wuce, kamar dare da yini da kuma ruwa da kuma fasulla ɗin nan guda huɗu, lokacin bazara da lokacin sanyi da lokacin damana da lokacin rani. To ya zan wannan shi ake ni da was sama'i zatir raja. Ko kuma an ce was sama'i zatir raja, ina rantsuwa da sama ma'abuciyar mala'iku, saboda su mala'iku suna komowa a cikin sama da ayyukan bayi, ayyukan da bayi sun kai a nan duniya a nagargaru, to za su ɗauki ayyukan nagari sai su hau zuwa sama, sai aka kira ta ma'abuciyar wato komowa. Wal ardi, ina rantsuwa da ƙasa, zati sada, ma'abuciyar tsagewa, ai ashaqqu, tsagewa, anin nabati, daga tsiri. Idan Allah ya ruwa sai ƙasa ta kumbura ta bunƙasa, sai ka ga tsiri yana ɓarkikewa daga cikin ƙasa. Wannan dalili ne akan tayarwa bayan mutuwa, domin kafin saukar ruwan sama ƙasa busasshiya ce. Wataral arda hamidatan fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat. Kana ganin ƙasa ga ta nan busasshiya, babu rayuwa a kanta. Idan muka saukar da ruwa gare ta, sai ka ga ta motsa, ta girgiza, sai ta hitar da kowane irin tsiri wanda yake mai ban sha'awa, ambata min kulle zaujin bahij. To wannan dalili ne wanda ke nuna ikon Allah akan tayarwa bayan mutuwa, kamar yadda ƙasa take busasshiya, sadda Allah saukar da ruwa sai ta kumbura ta fitar da tsiri. Innahu, menene jawabin wannan rantsuwa? Allah ya ce lalle shi wannan Alƙur'ani laƙaulun, magana ce, faslun, rababba, yafsilu, yana rabiya, bainal haqqi wal batil, tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi Alƙur'ani, duk abin da a gaskiya to Ƙur'ani na tabbatar maka da shi. Duk abin da ba gaskiya ba, Ƙur'ani yana yi maka bayaninsa. Sai ka zaɓi wanda ka zaɓa, ko ka bi hanyar gaskiya ko ka bi hanyar wanda ya zamanto ba ta gaskiya ba. Shi Alƙur'ani rarrababbe ne. Wa ma huwa bil hazl, shi Ƙur'ani ba wasa ba ne.
Ai bil la'ib wal batil, ba wasa ba ne, ba ƙarya ba ne, kamar yadda kafirai suke cewa. Innahum, lalle su kafirai, yakiduna, suna shirya mugunyar dibara, kaidan, mugunyar dibara. Ay ya'maluna al makayida, suna aiwatar da makirce-makirce, lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna shirya makirce-makirce. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. A lokacin da waɗanda da kafirta suke shirya maka mugunyar dibara, ko su kashe ka, ko kuma su ɗaure ka, ko su fitar da kai daga cikin garin Makka. Duk sun yi ta wannan shawarwari a Darun Nadawa, yaya za a yi? Suna cikin wannan shawara, sai ga wani tsoho ya hito da gemunsa da komi nashi cikin surar ɗan adam. Ya zo ya tarar da su suna shawara, suka ce masa, "Tsoho, daga ina?" Ya ce, "Daga Najadu." Ya ce, "Na ji kuna shirye-shirye, kuna shawarwari dangane da wannan mutum wanda ya bayyana a cikin ku, ga ya kamata in zo in ba da ta gudunmawa." Ya ce, "Menene shawarwarinku?" Suka bijiro mai da cewa abin da muke magana, ko dai mu ɗaure shi garin Makka, ya zan bai zuwa ko ina, mu hana mai kiran da yake zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, a babbauta ma gumakanmu 360 da muke bauta ma, mu ɗaure shi. In mun ɗaure shi, kaga bai da hanyar da zai sake saduwa da mutane. Sai ce wannan shawara ba ta yi ba. Na san magoya baya ne, in dai akan wannan Muhammadu ne, to sai dai duk a mutu. Suna ta wasu ce sai sun kwance shi. Suka ce, "To shawarar mu ta biyu, mu kore shi daga cikin garin Makka, ya bar garin Makka." Ya ce wannan ma shawarar ba ta yi ba. Domin in kun kore daga garin Makka, ai can zai samu wasu mutane su taru, ya yi ƙarfi ya taho ya hidda ku. Suka ce, "To shawarar mu ta uku cewa mu kashe shi." Ya ce, "To madalla da ga shawara. Ita a daidai." Ya goyi baya a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ma'ana innahum yakiduna kaidan. Suna shirya makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To, wa akidu kaida. Allah ce, "Ni kuma ina shirya masu sakamakon wannan makircin da sun kai." Ai astadrijuhum shine ma'ana wa akidu. Allah baya makirci. Sai dai kai ɗan adam kai makirci, amma shi Allah sakamako ya kai ma da makircin da kai. Wannan shine abin da malaman balaga suke ce ma min babil mushakala. Wato babin abin da ya kama, lafazi ya yi kama da juna, amma kuma ma'ana ta bambanta. Su makirci suke ni, amma shi Allah sakamako zai musu akan makirci. Shi na sa fassara shi ne ya ce astadrijuhum, ina yi masu talala, min haythu la ya'lamuna, ta inda ba su tsammani. Suna yin duk abin da suke, Allah na kallon su. Allah kuma ya shirya inda zai kama su, da sadda zai kama su, da kuma yadda zai yi da su. Don haka, famahhilil kafirina, ka jinkirta ma kafirai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɗan jinkirta masu. Amhilhum, jinkirta masu, ta'kidun. Shi wannan amhilhum ta'kidi ne ga famahil. Hassanahu mukhalafatul lafzi. Sabawan lafazi shine ta kyautatar da shi. Me ya saba lafazi can? Ya zo da shi ya jingina shi zuwa ga suna zahiri. Sannan ma'a tad'if ya kawo, wato ya da'afa shi, ya ce famahil. Sannan can wajen ta'akidi sai zamanto da shi, ya taho da shi, ya jingina shi zuwa ga zamiri, ba zuwa ga suna zahiri ba. Sannan kuma sai ƙara alhamza, sai ce amhilhum. Shine ma'ana hassanahu mukhalafatul lafzi. Abin da ya kyautatar da wannan ta'akidi shine sabawan lafazin. Ka jinkirta ma kafirai, amhilhum, jinkirta musu ruwaidan, ɗan lokaci kankani, ai qalilan, kaɗan. Wa huwa masdarun, shi ruwaid masdari ne mu'akkid li ma'anal amil, musaggar raudan wa arwat ala tarhim. Wa qad akhadhahum Allah ta'ala bi Badarin. Allah ko ya kama kafiran Makka da aka je wajen yaƙin Badar shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kama su ko Aka yi masu azaba ta nan duniya, an ka kashe mutum 70 daga cikin kafirai, an ka kuma kame mutum 70 daga cikinsu, wanda cikin waɗanda a jagoran waɗanda aka kashe manya-manya akwai Fir'auna hazihil umma, shine Abu Jahal, lanatullahi alaihi. Wa nusikhal imhal, an shahe wannan jinkirta da an ka ce Annabi ya jinkirta musu, bi ayatus saifi, da ayar jihadi. Ayar da ta yi umarni da ai jihadi, to wannan ita ta shahe wannan aya. Wannan kahin kenan a fallantar da jihadi. Ayar da ta fara magana akan izini ga musulmi su yi jihadi, ayar da ke cikin Suratul Hajji, "Udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir." Allah ya yi izini ga waɗannan da aka zalunta cewa su je su rama abin da kafirai suka yi musu, kuma Allah mai iko ne zai taimaka musu. To wannan aya ita ce ta shahe wannan aya. Ay al'amru bil qitali wal jihad, umarni da yaƙi da kuma jihadi. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai girma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lada abin da muka karanta daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah kuma ka sanar da mu abin da mu sani ba na littafin ka, ka azurta mu aiki da abin da ka sanar da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى.
Na'am. Suratul A'la. Wannan sura ana kiranta Suratul A'la. Makkiyatun, wannan sura ta sauka ne Makka ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa hiya 19 aya. Sura tana da ayoyi guda 19. Abinda wannan sura take karantarwa, sha'aninta kamar sha'anin surorin da aka saukar ne garin Makka, wato kamar surar da ta gabata da wadda ta gabace ta. Tana magana ne akan tabbatar da kaɗaitar Allah da cancanta bauta ma Allah shi kaɗai, da kuma tabbatar da gaskiyar wannan Alƙur'ani mai girma cewa daga wurin Allah ne, ba kamar yadda mushrikai suke cewa ba, da kuma gaskiyar wanda an ka saukar ma da wannan Alƙur'ani, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan da tabbatar da tayarwa bayan mutuwa da kuma ba da sakamako, waɗansu su tafi zuwa ga rahama Allah, ita ce aljanna, Allah ka sa mu ciki, waɗansu kuma tafi zuwa ga hushin Allah da azabarsa, ita ce wuta, Allah ka tsare mu. Sura mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son wannan sura, yana son ta ƙwarai, saboda yawan abin da surar ta ƙunsa na ilimummuka da alkhairai da ke cikinta. Ya tabbata a hadisi, an tambayi Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da menene manzon Allah yake yin wuturi in zai sallarsa da daddare? Sai Aisha ta ce, kana yaqra'u fil ula bi sabbih isma rabbikal a'la, wa fi thaniya bi qul ya ayyuhal kafirun, wa fi thalitha bi qul huwallahu ahad wal mu'awwizatayn. Annabi yana karanta sabbih isma rabbikal a'la a raka'a ta farko bayan Fatiha. A raka'a ta biyu ya karanta qul ya ayyuhal kafirun bayan Fatiha. A raka'a ta uku yana karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu guda biyu. Wannan shine wutirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dare. Bambanci inda malamai suke da saɓani, wasu suna ganin cewa sai an raka'o'in gaba gaba ɗaya guda uku sannan a zauna a sallame. Wannan shine ra'ayin waɗansu malamai. Wasu kuma na ganin a yi shafa'i raka'a biyu a zauna sannan a kawo wuturi daga ƙarshe. Kowanne yana da dalili da hujja akan yin haka. Daga cikin jumla fa'idodin wannan sura mai girma, Cewa yawaita karanta ta yana gadar da harda. Mutum yana yawan karanta Sabbi, to yana gadar da shi haddacewa Alƙur'ani da kiyayewa abubuwa. Kamar yadda za mu ji waɗannan bayanai a cikin sura mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbihisma rabbika, ka tsalkake sunan Ubangijinka. Ai nazzih rabbaka amma la yaliqu bihi. Ka tsalkake Ubangijinka ga duk abin da bai dace da shi Allah ba. Wasmu, shi ismu ɗin nan za'id sai zan ƙari. Kenan sabbihisma rabbika, ma'ana sabbih rabbaka kenan. Ka tsalkake Ubangijinka. Amma nan malamai sun yi bayanin cewa ba dole ne ba a ce shi wannan sunan ya zama za'id. A'a, yana iya tabbatuwa domin sunan Ubangiji shi kansa ya cancanci ka tsalkake sunan nan na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Daga ambaci kaga sunayen Allah, bai halatta ka ɗauki sunan Allah ka ba wani mahaluki. Sunaye ne waɗanda sun ka keɓanta da Allah. Kamar ka ɗauki Allah ka ba wani, ba ya yiwa. Allah shi ɗaya Allah. To ka tsarkake sunan Allah daga ainihin duk sunayen waɗansu halitta waɗanda suke ba Allah ba ne. Wato cewa sunan Allah babu sunan da ya yi kama da shi ko wanda a daidai da shi. Haka nan kuma ka tsarkake ayyukan Allah. Ayyukan Allah ba ɗaya suke da dukkan ayyukan halittarsa ba. Haka nan ka tsarkake sifofin Allah. Sifofin Allah ba ɗaya suke da sifofin halittarsa ba. Sannan ka tsarkake zatin Allah. Zatin Allah ba ɗaya yake da zatin kowane mahaluki ba. Wato kada ka jingina Allah zuwa ga girman jiki ko faɗin jiki ko ƙaramci ko abin da ya kama da wannan. Domin duk waɗanga da za ka faɗi, ka ce tsawo ko gajarta ko girma ko ƙaramci da sauransu, duk wannan halitta ne da kake zanawa. Shi Allah tsarkakakke ne daga wannan. Ba wanda ke kai, la yablughu kunha sifatihi alwasifuna. Masu sifaita ba su iya kai matuƙa haƙiƙanin sifar Allah yadda take. Ba mai iya cewa ga yadda Allah yake. Allah shi ya san yadda yake. Amma ka tabbatar masa abin da ya tabbatar mana kansa a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisi. Amma ba tare da ka suranta ba, ba tare da ka kore ba, ba tare da ka kamanta ba. Kamar yadda ya ce, "Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir." Ba abin da attamka da Allah, Allah mai ji ne, Allah shi an mai gani. To ka tsarkake Ubangijinka, al'a'la, wanda an maɗaukaki. Shi al'a'la sifa ne li rabbika, wato ga rabbika. Shi Ubangijin nan naka maɗaukaki. Na'am. Allazi khalaqa, wannan da ya halitta, fasawwa, ya daidaita, makhluqahu, abin da ya halitta. Ja'alahu, Allah ya sanya shi mutanasibal ajza, mai madaidaitan sassa, gaira mutafawit, ba su bambanta ba. Da Allah ya yi mutum, sai ya yi shi mai gaɓoɓi da sassan jiki waɗanda sun ka dace da shi. An kai mai ƙafafu guda biyu, wata ƙafa ba ta yi wata tsawo ba. Aka yi masa hannaye guda biyu, hannun dama bai hi na hagu ba, na hagu bai hi na dama ba. Allah ya sanya mutum ya tahi a tsaye, bai sa shi ya tahi kihe ba, kamar yadda dabbobi ga su da ƙafafu huɗu amma suna tahiya kihe. Amma Allah ya ka miƙe shantam, babu dukawa. Sannan Allah ya sanya maka kai ta saman jikinka, bai sa ma ta ƙasa ba. Kaga da an yi ka mutum mai ƙafafu, mai hannuwa, mai gangar jiki, amma sai an ka ɗauko kanka an ka mai wurin ƙahu, ƙahu sun koma sama. Kaga baka zama kyakkyawar halitta ba. Amma sai Allah ya ka mutanasibal ajza. Kowane abu da ka gani inda Allah aza shi ga jikin ɗan adam ya yi daidai, ya dace da wanda Allah ya shi. Da kuma an yi ka ga ka mutum kana tsaye ɗin shantam, amma kuma sai an ka taho an ka sa ma kai irin na jaki. Kaga za ka ga kayi muni.
Ko kuma a'a, ba a sa ma kan jaki ba, sai an ka to an ka sa ma kunnuwan jaki. Za ka ga duk dai baka zama mutanasibal ajza ba. To Allah wanda ya halitta kuma ya daidaitar da abin da ya halitta. Wallazi qaddara, kuma wannan wanda ya kaddara ma sha'a, abin da ya ga dama, fahada, kuma ya shiryar da shi ga abin da ya kaddara masa. Ay ila ma qaddarahu, ga abin da ya kaddara shi, min khairin, na alkhairi, wa sharrin, da kuma sharri. Wato abin nan ya kaddara kowane irin abu na daga nau'uka da mutane da kuma gwargwadonsu da sifofi da ayyuka da wani wannan daga cikin halayenta duka. Allah kuma ya shiryar da abin nan da ya kaddara zuwa ga abin da ya kaddara masa na aikin alkhairi da kuma akasin haka. Ya yi masa bayani game da hanya ta alkhairi da hanya ta sharri. Kuma Allah ya shirya da su ko sauran dabbobi na ni'ima zuwa ga wuraren da za su je su yi kiwo. Sauran dabbobi kuma ga inda za su je su yi rayuwa da abin da a maslaharsu. Allah shi ya yi wannan. Kaga in ba da shiryawa Allah ba, wanda ya ce wallazi qaddara fahada, wane ne ya sanar da ɗan adam cewa a nau'i kaza abinci na, ya je ya ɗebo shi, ya sarrafa shi, ya gyara shi, ya saka a cikin bakinsa? Wa ya sanar da shi cewa nau'i kaza abinci ne, abu kaza ba abinci ba ne? Kaga wannan sai da shiryawa Allah da kaddarawa Allah. Wa ya sanar da ɗan adam wasu itatuwa da wasu magunguna waɗanda in ya samu ciwo ko rashin lahiya ya yi amfani da su sai ya samu waraka ta wannan hanya? Wa ya sanar da shi wannan? Duk kaga wannan daga shi ne wallazi qaddara fahada. Ko wani irin abu Allah ya kaddara shi kuma ya shiryar da shi zuwa ga abin da ya kaddara masa na abin da ya halice shi. Na'am.
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Wallazi akhraja al-mar'a, kuma wannan da ya fitar da makiyaya, ai ambata al-ushba, Allah ya tsirar da tsiri. Wannan domin me? Domin a ya zama abinci ga dabbobinmu, sannan dabbobinmu su ci, mu kuma yi amfani da dabbobin ta hanyar ɗora masu kaya, ta hanyar yanka su, ta hanyar shan nononsu, ta hanyar ɗora masu manya-manyan kaya inda ba mu iya kai su kai mana kamar raƙumma, da kuma amfani da fatunsu da gashinsu wajen suturarmu da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da wannan makiyaya ga dabbobi, waja'alahu, sai Allah ya sanya wannan wato ganyen ba'dal khudra, bayan yana kore-kore, sai Allah ya sanya shi gusa'an, busasshe, ai jafan, busasshe, hashiman, wanda ya zama tattaka, ahwa, kuma mai baki, ai aswad yabisan, ya zama mai baki wanda yake busasshe. Wannan aya tana daga cikin abin da sura take karantarwa na tabbatar da rayarwa bayan mutuwa. Domin a ƙasa tana busasshiya, Allah ya fitar da tsiri cikinta. Bayan tsirin ya fito yana ƙyalƙyali, yana kore-kore tare da haske, to shikenan kuma a kwana a tashi sai Allah ya mai da shi busasshe, ya koma baƙi ƙirin, iska na kaɗa shi yana ciccirewa yana bushewa. To wannan ke nuna mana kamar yadda kuka ga ƙasa can da babu tsiri gare ta, Allah ya fitar da tsiri, sannan tsirin nan yana nan yana tafiya, daga baya ya koma ya bushe. Wannan ke nuna ko menene yake da farko, to yana da ƙarshe. Sannan kuma wanda ya ce yana da ikon rayar da wanda ya mutu a bayan mutuwarsa, mai iko ne akan haka, domin shi ne samar da abin can da babu shi. Wanda dalili ne akan tayarwa bayan mutuwa.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ما يخفى.
Wannan bayani ne game da shiryawar da Allah ya wa annabinsa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shiriya ta musamman, bayan bayanin shiryawar da ya wa ga dukkan halitta. Wannan aya da za mu karanta tana nuna mu'ujizoji guda biyu waɗanda Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, Allah ya ba mu labarin da abin da zai faru a nan gaba game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin bai faru ba, amma Allah ya ce zai faru, kuma ya faru. Sannan mu'jiza ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai haddace wannan Alƙur'ani mai girma ba tare da ya je makaranta ba, ko ba tare ya da maimaita shi ga wani malami ba, kuma in ya haddace ko bai mancewa har abada. Wannan mu'jiza ce. To shine na Allah ke cewa, sanuqri'uka, da sannu za mu karantar da kai wannan littafi, fala tansa, ba za ka manta da ma taqra'uhu, abin da ka karanta ba. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya nuhi, an tansahu, ka manta shi, bi naskhi tilawatihi wa hukmihi, wajen shahe tilawarsa da hukuncinsa. Wanga kan sai Allah ya mantar da kai, tunda an shahe tilawat babu ta, an kuma shahe hukuncin, to wannan sai Allah ya mantar da kai shi. Amma wanda ya zamanto an shahe tilawa, hukunci yana nan, wannan Allah ba zai mantar da annabi wannan ba, saboda akwai buƙatar isar da hukuncin. Kamar ayar da ta yi magana cewa wanda taɓa yin aure da wadda taɓa yin aure mace, idan sun yi zina a jehe su da duwatsu har su mutu. Kun ga wagga aya an shahe ta Alƙur'ani, babu ta, amma hukuncin yana nan. To wannan hukuncin Allah ba zai mantar da annabi wannan ba. Haka nan kuma wanda ya zamanto aya tana nan, amma hukunci an shahe, ita ma ba za a mantar da annabi wannan ba, domin akwai buƙatar bayanin yadda ake karanta wannan aya daga wajen manzon Allah. Saboda haka wannan Allah ba zai mantar da annabi ba. Akwai irin wannan cikin Alƙur'ani, kamar in ayar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, "Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj", a Suratul Baqara. Wagga aya ga tilawarta tana nan, amma hukuncin babu shi, an shahe wannan hukunci. Wace aya ta shahe ta? Waccan da aka kahin ita, "Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." Wace aya ta shahe wannan? To kun ga yana yiwa Allah shahe a tilawa ta aya da hukunci gaba ɗaya. Yana yiwa Allah Tabaraka wa Ta'ala shahe hukunci amma tilawa na nan. Ko kuma ya zamanto an kau da tilawa amma hukunci yana nan. Shine Allah ya ambata mana can, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ce zai sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani, ba zai manta ba sai abin da Allah ya nihi ya manta. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yajharu bil qira'a, yana bayyanar da karatu, ma'a qira'ati Jibril, tare da karatun Jibril, khaufan nisyan, don tsoron mantuwa. In Jibril ya zo da wahayi, Jibril na karanta aya, Annabi na gaugawa, shi ma yana karantawa don tsoron kai ya mance. Faka annahu qila lahu, kamar Allah yana ce masa ne, la ta'jal biha, kakkai gaugawa da karatun, innaka la tansa, kai ba za ka mance ba. Fala tut'ib nafsaka, kakka wahal da kanka, bil jahr biha, da bayyanar da karatun. A'a, ka saurara kawai. Jibril na gama karatu, shikenan ka iya. Wanda manzon Allah adda wannan mu'jiza ce wadda amma girma, wadda Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa can Suratu Taha ya ce, "Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma." Kakka yi gaggawa da Alƙur'ani lokacin Jibril na karanta ma ka karanta da gaggawa, kafin a ƙare maka wahayinsa, ka ce, "Ubangiji ka ƙara mini sani." To kun ga wannan kenan.
Allah ya maka sama wannan magana ya ce sanuqri'uka fala tansa, saboda gaggawar da annabi yake na karantawa, sai aka hana shi daga wannan. Innahu, lallai shi Allah ta'ala, ya'lamu, ya san, aljahara, abin da a bayyana, min alƙawli, na magana, wal fi'l, da aiki. Abinda mutum ya bayyana na magana ko na aiki, Allah ya san shi, wa ma yakhfa, da abin da ya ɓoyu, minhuma, na magana ko aiki, Allah ya san ɓoye da bayyane, duk daidai suke gare shi.
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى.
Na'am. Wa nuyassiruka, kuma za mu yi maka muwafaƙa, mu sauƙaƙe maka shari'a, lil yusra, shari'a wadda mai sauƙi. Allah ce zai sauƙaƙe ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Ay lish shari'ati sahla, shari'a mai sauƙi, wa hiya al-islamu, shine addinin musulunci. Ita ce shari'a mai sauƙi, domin shari'ar mu akwai sauƙi cikinta. Daga cikin abin da a sauƙin shari'a, Allah ce, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora ma rai sai abin da take iyawa. Duk dokar da kaga Allah ya aza ma ita, kana iya ta ne. An ka nuna mana cewa a dokokin na Allah da ya saukan mana ya ce mu yi, kamar sallah. Allah ya shar'anta mana mu yi ta a tsaye, babu wata jingina. Mu yi karatu, mu yi tawadu'u, mu yi khushu'i a cikin sallah. To amma sai za a wayi gari wani lokaci babu lafiya, mutum bai iya yin tsaye ya yi sallah. To sai Allah ya ce mana, fattaqullaha mastata'tum. Ku tsoraci Allah yadda kuka iyawa, gwargwadon abin da kuka iya sai ku aiwatar da shi. Shi yasa sai aka kawo mana cewa sallah tana da halaye guda huɗu ko kuma guda bakwai, huɗu akan wajabci, uku akan mustahabbanci, kamar da mai Ahalari ya ambata muna. Waɗanda akan wajibi shine sallah in za ka yi ta, ka yi ta tsaye ba tare da ka jingina ba. Wannan dole na. Duk wanda adda lahiya, yana da ƙoshin lahiya, baya halatta ya sallah ya jingina ko ko ya sallah zamne, sai ya yi ta tsaye. Idan kuma ba ka yin sallah tsaye sai ka jingina, to sai an ka ce ka yi sallah tsaye sannan ka jingina. Idan ba ka iya sallah tsaye ka jingina, sai dai ka yi sallah zamne, an ka ce ka bar tsayi ɗin ka jingina ka yi sallah zamne. Idan ba ka iya zaune sai ka jingina, an ka ce ka yi sallah zaune kuma ka jingina. Waɗanga wajibai ne a jeranta su. Idan kana da iko akan yin sallah babu jingina ka jingina, babu sallah. Idan kana iya yin sallah ka yi tsaye ka jingina, sai ka tau kai sallah zamne, babu sallah. Idan kana iya sallah zaune baka jingina ba, sai ka yi zaune ka jingina, babu sallah. Idan kana iya sallah a zaune ka jingina, sai ka ƙi zaune sai ka yi kwance, to wannan sallah babu ta. Waɗanga halaye guda huɗu akan wajabci ne, dole ne a jeranta su. Waɗanda an mustahabbi su ne, wato in baka iyawa, to sai ka yi a gehenka na dama. In baka iya a gehen dama, sai ka yi gehen hagu. In baka iya a gehen hagu, sai ka yi a rigingine, shi ne kana kwance haka. To waɗanda su ne halaye guda bakwai waɗanda ake ba da sallah. Wannan yana nuna muna sauƙin wannan shari'a. Kuma daga cikin sauƙin shari'ar, al'ummar da na gabata, idan mutum fitsari ya taɓi jikin shi ko ya taɓa tuha ne, abin da tsalkin wannan wurin da najasa ta taɓa shine samu cingaro ya ta guga wurin sai jini ya hito. In riga ta kuma a ƙire na inda najasa ta taɓa, ba a wankewa. Amma da shari'ar mu ta zo ta ce a sa ruwa a wanke, shi kenan sun tsalkaka. Duk wannan yana cikin sauƙin shari'a ta musulunci. Sannan Allah ce, fazakir ko? Ka tunatar, ka yi wa'azi. Ai, ka yi wa'azi bil Qur'an, da Qur'ani. In nafa'ati dhikra, a inda tunatarwar take amfanarwa.
Ai min tazkiratil mazkur, na tunatar da wanda aka ambata, fi sayazzakkar, yani wa in lam tanfa, yana da ko da ba ta yi amfani ba yau azin, wa naf'uha li ba'din wa adamun naf'i li ba'din akhar. Ai amfanin wa'azin zai zama ga wani sashi, rashin amfanin kuma zai kasance ga waɗansu wani sashi. Sanda duk aka yi faɗakarwa, aka yi wa'azi, to mutane za su gida biyu. Akwai waɗanda za su karɓi wannan nasihat, wannan wa'azi, su yi aiki da abin da ke cikinsa. Akwai waɗanda kuma ke bijirewa ya zama su yi aiki da wannan ba. Ma'ana dai kowane lokaci kenan a yi gargaɗi, a yi wa'azi, wannan da haka ne addini yake rayuwa. Duk al'ummar da ya zamanto ba a wa'azi a cikinsu, ba a gargaɗi a cikinsu, to wannan al'umma ta mutu. Kuma addini ba zai tsayu ba matuƙar babu karantarwa, babu ilmantarwa, babu gargaɗi a cikin mutane. Da zarar an dakatar da wa'annan, to shikenan addini ya mutu. Ai, sayazakkaru man yakhsha. Wanda ke jin tsoron Allah zai wa'aztu da wannan wa'azin naka. Ay yakhafu Allah ta'ala, wanda ke jin tsoron Allah ta'ala, ka ayati, wannan kama aya ta ce, fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Ka tunatar da Alqur'ani wanda ke jin tsoron narkona ko kyacewa azabata. Kaga kenan wa'azi yana da amfani koyaushe. Wa yatajannabuha al-ashqa.
ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Wa yatajannabuha al-ashqa, wanda an mara arziki, shi a kahiri, to zai nisanci wannan tunatarwar taka. Ai azzikira, ai yatrukuha janiban la yaltafitu ilaiha, zai batta gehe, ba zai waiwaya ga wa'azin da kake yi ba. Al-ashqa bi ma'ana shaqi, ay al-kafir. Alladhi, wannan, yaslan nara, wanda zai ƙonu da wuta, al-kubra, babba, babban wuta. Hiya narul akhirah, ita ce wutar lahira. Wasu gura, abin wuta wadda ya karama, naru duniya, wutar duniya ta ya karama. To shi zai ƙonu da wuta wadda abbabba, ita ce wutar jahannama, Allah kiyaye mu. Wuta karama ita ce wutar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi, ya ce wutar ku wannan ta duniya kashi ɗaya ce daga cikin kashi 70 na wutar lahira, kuma kowanne kamar zahinta. Ya zo a cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an hasa wutar jahannama shekara 1000 har ta yi ja, sannan an ka bora ta shekara 1000 har ta yi hwari, sannan an ka hasa ta shekara 1000 da zuga-zugan mala'iku har ta yi baki kirin. Don haka manzo Allah ya ce wutar jahannama hiya sauda'un muzlima, baƙa ce mai baƙin duhu. Allah ya tsare mu ga wuta. To wanda yake kafiri ne zai shiga cikin wannan wuta, sannan ba shiga wutar ba ma, thumma la yamutu fiha, kuma in ya shiga bai mutuwa ciki, fa yastariha, balle ya huta. Domin duk wahala in an ka ce in ka mutuwa tana tahe, to sai ka manta da ita. To ba mutuwa. Wala Yahya, sannan ba ya rayuwa mai amfani. Ai hayatan hani'a, hani'a, wato rayuwa ta murna da farin ciki da jin daɗi, babu wannan rayuwa. Da'iman ana cikin wahala, kuma wahala ga ba ta yankewa har abada. Allah ka tsare mu ga shiga wuta.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Na'am. To bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci sakamakon wanda ya bijire daga ambatonsa, ya kafirce ma Alƙur'ani mai girma da wanda aka saukar ma da Alƙur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To a nan kuma sai Allah ya ambaci sakamakon wanda suka yi imani da Alƙur'ani, suka gasganta da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi aiki dare da rana akan bin dokokin Allah da yaɗa su a cikin al'umma, sai Allah ya ambaci nasu sakamako. Wannan bisa hanyar Alƙur'ani wanda ke haɗawa tsakanin kwaɗaitarwa da tsoratarwa.
Sai ce, "Qad aflaha man tazakka." Haƙiƙa wanda ya tsalkaka, to wannan ya rabanta. Wato wanda ya tsalkaka daga shirka da kafirci da sauran ayyuka na ɓanna, ya gyara zuciyarsa, ya raya ta da imani da ayyuka na ƙwarai, to wanda ya haka ya rabanta. Ay tadahhara bil imani, wanda ya tsalkaka da imani. Bayan haka, wa zakara isma rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, mukabbiran, yana mai kabbara harama, fa salla, ya sallah. Bayan imani da Allah, sai ya haɗa da aiki kuma na gabbai, shine sallah. Kun ga sallah ita ce mataki na biyu daga cikin rukunan musulunci. Ai as-salawatul khams, bayan kalmar shahada, sannan kuma ya sallaci salloli guda biyar. Wa zalika, wannan ko min umuril akhirah, yana cikin al'amura na lahira. Wa kuffaru Makka, kafiran Makka, mu'riduna anha, masu bijirewa ne daga wannan. To Allah ce wanda yayi wannan, to shi kan ya samu babban rabo. Sannan Allah ya juyo yana magana akan kafirai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka fifita rayuwar duniya bisa ga rayuwar lahira, sai ya ce:
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Bal, ba haka ba, tu'thiruna, kuna fifitawa, bit tahtaniya wal fawqaniya. An karanta da tahtaniya, abin da tahtaniya bal yu'thiruna, wato a zo a karanta da ya'un. In ya zan bal yu'thiruna, a suna fifitawa. Ita kuma fauqaniya ita ce kamar da aka karanta tu'thiruna da ta'un kenan. Sai zan kenan ana khidab ne kenan. Kuna fifitawa alhayatar duniya, kuna fifita rayuwar duniya, alal akhirati, akan lahira. Wal akhiratu, alhali ko lahira, almustamilati alal janna, wanda lahira ita ce ta ƙunshi aljanna. Wannan rayuwa ta lahira khairun, ta hi wa abqa, ta hi wanzuwa. Lahira ta hi duniya. Domin duk wani daɗi na duniya gauraye yake da baƙin ciki. Lahira ɗaya a tsarkakakka. Domin nan duk iyaka ka ce ka ci abinci mai kyau, ka ci nama mai daɗi, ka sa sutura mai kyau. To kana iya zuwa ka ci abincin Allah ya gurɓata ma ciki ka lalace, ka koma biɗan magani. Kana iya ma ka je wurin cin abincin don rayuwarka ta ɗore, ya zama shi a sanadin ka mutu. Sannan in sutura ce ka sa, komi nagartarta, komi ingancinta, yau da gobe dole ta tsufa. Sannan dole ka haɗu da abin da zai ɓata ma rai yau, in ka haɗu da abin zai faranta ma rai gobe. To ita rayuwar gaba ɗaya gurɓatacciya ce, ita rayuwar duniya. Amma ita lahira, yan an ta yi shi kenan. Ba wanda zai ɓata ma rai ranar lahira. Ba ka haɗuwa da baƙin ciki, ba ka haɗuwa da kowace irin damuwa. Sannan in ka shiga aljanna ba ka tunanin mutuwa. Nan ko duniya ko menene, to ana tunanin akwai ƙarewar rayuwa. Na'am. Saboda haka, Allah yake cewa kuna fifita rayuwar duniya, alhali lahira ita ce mafificiya kuma ta hi wanzuwa. Inna hadha, lalle wannan, ai iflahu man tazakka wa kaunil akhirati khairan, wato ba da babban rabo ga wanda ya tsalkaka ya zama mai imani da zowa da ayyuka na ƙwarai da kasancewar lahira ita ta hi daga duniya. Wanga bayani da muka karanta, lafi suhufil ula, yana cikin littafai na farko. Ba Alƙur'ani kaɗai ya zo da wannan ba. Ay almunazzala, littafan da aka saukar qabla alqur'ani, kafin Alƙur'ani ya zo. Kenan Alƙur'ani ya zo ne ya gasganta abin da littafan da na gabace shi, ba ya zo ya walwale abin da suka zo da shi ba. Bambanci kawai da ke tsakanin Alƙur'ani sauran littafan da gabata, Alƙur'ani shine saƙo na ƙarshe. Duk abin da ke cikinsa ya shahe dukkan shari'o'in da sun ka riga sun ka gabata. Suhufi Ibrahim, a littafan Ibrahim wa Musa, da Annabi Musa. Wa hiya asharatu suhuf, su ne littafai guda 10, li Ibrahim, wadda an ka ba Annabi Ibrahima. Wat Taura, da kuma littafin Attaura, li Musa, wadda an ka ba Annabi Musa. To duka abin da ke cikin wannan sura da waɗannan bayanai akwai su cikin littafan Ibrahim, akwai su kuma cikin littafin Attaura wadda an ka ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An nuna cewa dama abubuwan da ke cikin littafan da na gabata, kamar yadda hadisi ya zo daga Abu Zar, ya ce, na ce, ya manzon Allah, menene takardun ko littafan Ibrahim? Sai ya ce masa, kana amsalan kulluha. Littafan da an ka ba Ibrahim duk misalai na. Ana cewa, ayyuhal malikul musallat al mubtala al maghrur, ya kai shugaba wanda aka sallada akan al'umma, wanda aka jarraba, wanda yake ya ruɗu. Inni lam ab'aska, ni ban aiko ka ba, ban sanya ka shugaba ba, litajma'id duniya, dan ka tara duniya, ba'daha ala ba'din, sashi ga sashi. Walakin ni, sai dai ni, ba'astuka, na aiko ka, litarudda anni da'watal mazlum, don ka mayar da addu'a wanda aka zalunta, ma'ana wanda duk aka zalunta, ka yi amfani da mulkin ka ka ƙwato haƙƙinsa. Don haka ni baka mulki. Fa inni la arudduha, ni ba zan mayar da addu'a wanda aka zalunta ba, walau kana min fami kafirin, ko kahiri ne aka zalunta ya addu'a sai Allah ya amsa.
Na'am.
Wa kana fiha, kuma ciki an ce akwai misalai cewa wa alal aqili an yakuna lahu sa'a yunaji fiha rabba. Yana kamata ga mai hankali ya zan yana da awa wadda zai zauna shi kadai ya gana da ubangijinsa. Wa sa'atan yufakkiru fiha, ya zan yana da wata sa'a wadda yake tunani cikin wannan sa'a fi sun'illahi azza wa jalla, ga ayyukan da Allah ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya kalli duwatsu, ya kalli itace da mi da mi, duk ya duba ya gani. Wa sa'atan yakhlu fiha li hajatihi, ya zan yana da lokacin da zai kaɗaita don buƙatar sa na abinci da abin sha. Kuma wa alal aqili an yakuna ɗami'an la fi thalath. Har zuwa dai ƙarshe abubuwan da ya ambata, la'akari da lokaci, insha Allah, a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yaye muna. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.